Imamun Nawawi a sharhin Muslim, wannan mai mujalladi ɗaya, shafi na 368 da kuma shafi na 369, ya maimaita maganar hasso biyu. Yana faɗi ya ce ƙalal Mazari rahimahullahu ta'ala, ya ce mazhabu ahli sunnati, mazhabar malaman sunna, wa jumhuril ulama'i, da kuma jumhur na malamai, shine wa jumhuri ulama'il umma, da jumhur na malamai na al'umma ta musulmi ta sunna, mazhabarsu ta tafi ala isbati sihiri, akan tabbatar da cewa akwai sihiri, wa anna lahu haqiqa, kuma sihiri yana da haqiqatan, ka haqiqati ghairihi min al ashiya'i, kamar haqiqa ta sauran abubuwa da kake gani, asabita, abubuwa waɗanda a tabbatacci da kake gani. Kana musun akwai malaria? Kana musun akwai ciwon kai? Kana musun akwai ciwon zuciya? Kana musun ciwon ciki? Kana musun akwai masallacin nan? Kana musun akwai rana ko wata? To kamar yadda waɗannan abubuwan suke, haka shi ma sihiri yake. Yace khilafan liman ankara, sabawa ga wanda yayi musun sihiri, wa nafa haqiqatahu, ya kora haƙiƙanin sihiri, wa adafa ma yaqa'u minhu ila khiyalatin batila la haqa'iqa laha. Wasu yake jingina cewa sihiri dukkaninsu kawai kau da ido ne, ana dubaru ne, magic tricks, dubaru ne kawai waɗanda ba su da haƙiƙa. Mutum ya sa tattabara ya ɓoye ta nan, ya zo ya nuna muku babu ta, ya yi wasu dubaru ya sake fitar da ita ya gwada muku, amma haƙiƙanin gaskiya babu abin da ake kira sihiri. Wannan ita ce mazhabar Mu'tazila. Mu'tazila kuma mazhaba ce ta mubtadi'a, mai wanda suke yan bid'a. Mazhaba ce ta yan wuta, da haka mu ba mu tare da ita. Idan ko kace za ka ɗauki mazhabar su baka yadda da sihiri ba, sannan ka shigo cikin littafan sun, a'a, ka koma littafan Mu'tazila ka yi bincike. Mu malamanmu na sunna sun yadda da akwai sihiri, suka rubuta littafin su. Ka ɗau, a'a, sai ka koma inda kai suka dace da kai. An fahimci wannan? Inda ba su yadda ba sai ka ɗauka ka je ka yi. Amma mu muna da ƙa'idodinmu da muke fassara littafanmu a kansu. Idan ka zo ka yi amfani da wata ƙa'ida wadda ba wannan ba, ka yi wata fassara, ka fidda wani abu wanda mu ba mu san shi ba, to ka san cewa mu ba za mu ce yana cikin littafin ba, a'a, kai ka faɗi shi. Saboda littattafan nan ba a banza suke ba, suna da ƙa'idodin da ake fassara su da su. Ƙa'idodi ne na sunna, saboda mawallafansu malaman sunna ne, kuma sun wallafa su akan ƙa'idodi na sunna. Kamar ka ɗauki ilmin matsalolin hadisi na musulmi ka ce za ka fassara Bible da shi, ai ka gaba kai adalci ba. Duk abin da ka fitar, wannan kai ka fitar, kuma kai ta shafa, kuma kai ka faɗi duk abin da ka faɗi. Don haka malaman musulunci sun yarda da akwai sihiri. To abin mamaki, ba malaman musulunci ba, har malaman Shi'a ma sun yarda, wanda yake cewa kashi 75 ta fi tafiya bisa gaskiya ko su ma sun yarda da cewa akwai sihiri. Don haka 'yan ƙaryace ma kenan da sunnar da Shi'a suka yi. Don haka sai ka lalabin mazhaba kenan, ba sunna ba, la, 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 la sunna wala Shi'a. An fahimci wannan? Sa'annan Imamul Qurtubi a nashi tafsiri, juz'in mujalladin farko, juz'i na biyu, shafi na 35, ya ce zahaba Ahlus sunnati ila anna sihra sabitun wa lahu haqiqatun. Malaman sunna sun tafi akan cewa sihiri tabbatacce ne kuma yana da haƙiƙa. Yace amma wa zahaba ammatul mu'tazila, amma jama'a ta malaman Mu'tazila sun tahi, wa Abu Ishaqa Al-Istrabadi min ashabi Shafi'i, da Abu Ishaq al-Istirabadi wanda yana cikin waɗanda sun ka nasabta kansu da Shafi'iyya, da ana samun can shi zuza a samu zillatul ulama ko malami ya ɗan kauci, ila anna sihir la haqiqata lahu, cha sihiri bai da haqiqa, wa inna ma huwa tamwihun, kawai ɓalda ido ne, kurun ɓadda ido ne, wa takhyilun wa ihamun li kauni shay'i ala ghairi ma huwa bihi, kawai a ɓatan maka da ido, a yi maka dabara, a yi maka siddabaru, ka riƙa ganin abu kamar gashi amma babu shi. An gane? Kamar yadda za ka azama biri madibi ya diba ya ga kamar ga ɗan uwa na biri ko, amma ko babu shiga hakika. To kamar haka ne. Ya ce wa annahu darbun min al-hiffa wa sha'awaza. To duka da ya kawo wannan, muna tare da tafsirin nashi, mujallad na farko, juz'i na biyu, shafi na 35, a cikin tafsirin Aljami'u li Ahkamil Qur'an na Imam al-Qurtubi. Kun ji abin da ya faɗi. Sa'annan na ga cewa idan na ce ma in kama ɗaukar littattafan tafsir waɗanda suka tabbatar da haka, ba mamaki ƙila ko yau in sake zo muna da dozin biyu ko dozin uku na tafsir na malaman suna waɗanda suka faɗi haka. Sai na ce bari in takaitu ga ƙara tafsiri ɗaya saboda kiyayewa da lokaci. To wani tafsir zan ƙara, sai na ce to bari in ƙara Malam Abdullahi bin Fodi a tafsirin shi na Diya'ut Ta'awil, juz'in farko, shafi na 45. Malam Abdullahi yake cewa qalal Kawashi, Imamul Kawashi yana faɗi, Abdullahi ne fa bin Fodi, an fahimta? Da ya tashi kawo maganar shi bai ko kawo ta tashi ta kai, a sai ya kawo ga magabaci ne, ya ɗebo cikin wani littafi domin ya nuna maka muhimmancin maganar, cewa ba ma tashi ɗaita ba, ta malaman shi ce. Ya ce a sihiru lahu wujudun haƙiƙatun inda ahali sunna. A sihiru lahu wujudun haƙiƙa inda ahali sunna. Don haka akwai sihiri wajen malaman sunna. Ya ce wal amalu bihi kufurun, sai dai aiki da sihiri kafirci ne. Ya ce ƙalu, ko malamai sun ce wa kaza ta'allumuhu lil amali bihi, ka nemi ilimin sihirin don kai aiki da shi, shi ma kafirci ne. Ya ce amma wa ta'allumuhu lishtinabihi laysa bi kufrin, ka san shi ba don kai aiki da shi ba, ba kafirci ba ne. Ka san shi don ka ƙaurace mai. Ya ce wa ani Shafi'i, ya zo daga Imamu Shafi'i, annahu ya habilu, cewa sihiri yana kawo hauka, ana iya haukata mutum da sihiri. Wai muridu, sannan yana kawo rashin lafiya. Wai yaqtul, kuma abin ga sihiri yana kashe mutum, ana iya kashe mutum da sihiri. Wa yajibul qisasi alaman qatala bihi, wanda duk ya kashe wani da sihiri za a mai kisasi kamar wanda ya kashe shi da makami. Wa ya faɗi haka? Ni ba zance na ba, na Malam Abdullahi ne. Don gobe ana iya turo wani ɗan jaririn yaro ci jahilci ne, to ga jahilan nan. An gane? Ga jahilan nan na farko su Malam Abdullahi bin Fodi, in dai jahilci ne, ni karantawa kawai na yi. So kada in cika ku da littattafai cewa sai an kawo wasu malamai, waɗannan ɗai sun isa. Duk da yake yana da ƙarin, ba babu ƙarin ba, su Imamu Suyuɗi duk ina da su, su Ibn Jarir a Tsabari duka ina da su. Su Ibn Abi Hatim, su Imamu Sa'alabi duka ina da su. Waɗannan malaman, ka ce su Ibn Kasir duka ina da su. Ka jawo har ka kawo malaman yau, ina da su zai yawa, sun tabbatar da cewa akwai sihiri.
To ya ɗauko hadisin cewa an yi ma annabi sihiri, shi ne yake so ya amfani da shi. Ko san sukan ɗauko wani kasa su kunna, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana cewa wanda ya ce ai ma annabi sihiri ya cancanci kisa, ko? Ko ba haka ba? To yau za mu walwale musu labari. Za su sa abin da ba su sani ba, za su ga kuma abin da ba su saba gani ba. Dama wannan karatun da muke dodo na gare su. Sannan ni mai karatu gani nan bari nan. Na wuce yaro sai dai shi ogan.
قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Wallahi duk ɗan kogo sai dai ya mutu da fushi na, amma zan riƙa kawo littattafai na walwala duk abin da suke faɗi. Na faɗa musu ni giwa nake, kin wuce kamun haƙo. Ƙirgin giwa nake, kawo wuce jima. Tanki nake, bakin ciki yan kamisho. Ga ka cikin tasha a ce ba mota. Garjen giwa nake, kawo wuce susu. Babban goro ka wuce sai ɗan magogin ƙarfe ko? To babban goro nake sai magogin ƙarfe. Gidan baki nake sai dai a nuna da sanda. Don haka za mu karantar da su. Muna da hadisai ai ma annabi sihiri, sai dai ba abin da suke kira sihiri ba ko ba abin da suke kallo ba. Kuma annabi bai haukaci ba, kuma annabi bai hauka ba, annabi bai taba hauka ba, ko bai yiwa annabi ya hauka. Ko magana ce mai sauƙi, amma za a ɗauke ta a kamba mata, a giɓaɓa ta, a maishe ta wani abu. Imamul Bukhari ya zo da hadisi wuri bakwai a littafin shi na Sahih, a sahu kutubil musannafa, hadisi na 3175, 3268, 5763, 5765, 5766, 6063 da 6391. Ɗauko Sahihu Muslim, hadisi na 2189. Ɗauko Sunan Nasa'i, ba Almujtaba ba, Al-Kubra, hadisi na 8615. Ɗauko Sunan Ibn Majah wanda muke karatu nan, hadisi na 3545. Ɗauko Al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Asabiru tahtal mihina, bakin cikin yan kogo, hadisi na 24345. Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 6583 da hadisi na 6584. Musnadu Abi Ya'la, hadisi na 4882. Ƙara lulluɓe su da Al-Musannaf na Ibn Abi Shaiba, Al-Musannaf na Al-Hafiz Abubakar Ibn Abi Shaiba, hadisi ko asari na 23,985. Muna da hadisai. Sannan waɗannan hadisan malamai sun ambace su cewa ai annabi sihirin, tabbas an yi, babu ko shakka. Sai dai za ka ji yadda sihirin yake, kuma za ka ji magana ce mai sauƙi, domin wani zai ma kafurta ka ko. Abdullahi bin Fodio a juz'i na huɗu, a juz'i na biyu afwan, shafi na 301 na tafsiri ne, cikin tafsirin Suratul Falaq, ya ce nazalat, wannan sura ta Alfalak ta sauka lamma sahira Labidul Yahudiyyin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Labidul Yahudiyu, Labid al-Yahudi, ya ma annabi sihiri. Ashe ya tabbatar da ayyama annabi sihirin ko bai tabbatar ba? Yan kafirci ne. Ashe kun ga na farko nan, sai ka buɗe baki ka faɗi. Kamin ka ce Malam Bashir kafuri ne, fara cewa Malam Abdullahi. Sai ka fito ka yi wa kurwa, ka yi shela, duniya ta ji cewa Malam Abdullahi kafuri ne.
Idan ka gama da shi, ka ɗauko tafsirin Imamu Tabari, Imamul Mufassirina, shi ma ya tabbatar da an yi ma Annabi sihirin. Imamul Mufassirina Muhammadu Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsir ya tabbatar da haka. A juz'in farko na tafsirin shi, Jami'ul Bayani ala Tawili Ayar Qur'ani, juz'in farko, shafi na 602, ya kawo hadisai guda biyu da ya ambaci cewa ai ma Annabi sihiri, hadisi na 1692 da hadisi na 1693. Don haka kaga kafiri na biyu na. Na uku, Imamul Qurtubi a tafsirin shi na Aljami'u li Ahkamil Qur'an, juz'in farko, mujalladin farko, juz'i na biyu, shafi na 36, tafsiri Imamul Qurtubi. Mun ɗauko shi ɗazu mu yi amfani da shi. Ga yanan. Sa'an nan ga tafsirin Ibn Kasir. Kaga kafirin na gaba kenan ko? Juzi'in farko, shafi na 173 zuwa shafi na 176. Sai Imamu Suyuti a littafin shi na Durrul Manthur fi Tafsiri bil Ma'thur, juz'i na 8, shafi na 628. Sa'an nan muna da sauran malamai kamar Badaruddin Al'aini a littafin shi na Umdatul Qari, shi ma ya ce na bi Imamul Bukhari, na tabbatar da haka ta faru. Muna da Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin Al-Asqalani, shi ma ya ce na bi. Muna da Imamun Nawawi, shi ma ya ce ya bi, ya tabbatar da haka, ya shaida. Kuma wannan bai kada martaba, bai kada girma, bai kada muƙami, bai kada matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna da babban malamin nan masani ga daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam, Alqadi Iyad, a cikin littafin shi na Kitabu Shifa bi Ta'arifi Huquqil Mustafa, wanda duk abin da ya halatta ya faru ga Annabi da wanda bai halatta ba ya bayani ne, wanda babu wani littafi da zaka kawo inda aka kare Annabi, aka faɗi girma da daraja da martaba da kima ta Annabi kamar littafin Ashifa. Kuma gidanku har mai Ashifa akwai. Mahaifinka ma ya naɗa wani mai Ashifa, bayan ya karantar da Ashifa ya naɗa wani ɗan uwanka shi ma ya ci gaba da karantar da Ashifa. Shafi na 510, Kitabul Shifa na Alqadi Iyad, shi ma yana tabbatar da aima Annabi sihirin. Maganar Shek Abubakar Mahmud Gumi sai mu ɗauka kuskure ne ya yi. An fahimci wannan? Kuskure ne ya yi, saboda matsayi ne bai wuce kuskure ba. Ka koma, muna da maganganu na su Imamu Malik waɗanda za mu kawo maka, waɗanda za su karantar da kai wannan. Don haka ni kada ka kamin wannan. Hasali ma ni na taɓa ganin ma Abubakar Gumi ɗin sai dai ga waya ko kuma ga TV in gan shi ko? Kun ga ban cewa na ɗauki magana ta na aje magana Imamu Malik. Imamu Malik ya ce akwai sihiri, kuma ya tabbatar da ayyama Annabi shi akwai shi a Malikiya. Ga sunan malamai dubu dubu, ga sunan ban ko san iyakarsu ba. Da haka bai yiwa yan aje maganarsu. Ya aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan sihirin? Wasu sun kawo tambayoyi da challenges waɗanda ba mu da lokacin ambata su, saboda in za a yi maka sihiri, wani shaidanin aljanni ake turowa ko ya zo ya zartar da abin da ake so a zartar a kanka. To bari mu ji challenges ɗin, in mun dawo karatunmu na gaba sai mu warware waɗannan challenges.
Sannan mu karanta hadisan sihirin da an kai ma annabi, ka ji me ake nufi da ai ma annabi sihiri. Sai ka ga ashe abu ne ɗan ƙanƙani wanda bai taka karya karya ba. Shi yasa su malamai da yake masana ne, sun kuma karanci hadisan, sun san ba wani abu ba ne. Alaran makaranta min Suratul Hijr aya ta 42, Suratul Hijr ko?
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Suka ce to ai shi shaidanin aljani Allah ya faɗi, ya ce inna ibadi, lalle bayina nagari, laisa laka alaihim sultanun, baka da dama, baka da iko a kansu. Kai shaidanin aljani baka iyawa, shaidan iblis da kai da iyalanka ba mai iyawa da bayina nagari, illa man aka wanda kake samun damar ka kawo wata matsala ga rayuwar shi, wanda ya bi ka mina lagawi ne daga cikin halakakku. To ya haka nan ne kenan, ya aka yi ma annabi sihiri, aljani har ya samu dama ga annabi? Annabi yana cikin gawin? Annabi bai cikin ibadullahi, bayan Allah na gari? Suka ce muna da tambaya, ba mu yadda ba. Suka ce kai, aya ta 100 a Suratul Nahal ko, innahu laysa lahu sultanun.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
Cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce innahu, lalle shi iblis da shi da ya'ya ne, laysa lahu sultanun alal ladzina amanu, ba su da iko, ba su da dama ta cutarwa akan waɗanda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma waɗanda suke ga ubangijinsu suke tawakkali. Inna ma sultanuhu, ai shi iblis da 'ya'yan shi da musu kurum, ikon su kurum ya taƙaitu ne alal ladzina yatawallawnahu, akan wanda ya jibinci iblis, wallazina hum bihi mushrikun, da waɗanda suke tara Allah da shi, su ɗaya ke iya samun dama a kansu. Shi annabi mushriki ne? Annabi ya bi iblis? To don me kuma shi ɗana aljanni zai samun dama a izo shi cutar da annabi? Sannan suka ce kuma Suratul Ma'ida aya ta 67, Allah maɗaukin sarki ya ce ya ayyuhar rasulu balligh.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس.
Shine wallahu ya asimuka minan nas, cewa Allah zai tsare ka daga mutane. To ya an kai kuma Allah bai tsare shi ba, Yahudawa suka yi ma annabi sihiri, sihiri ya kama annabi? Suka ce ita ma wannan tambaya ce. Sannan suka ce muna da tambaya ta gaba a Suratul Furqan aya ta 8 da ta 9, Allah maɗaukin sarki na cewa wa qala zalimuna.
وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ƙalar zalimuna, azzalumai sun ce, su ne kafiran Makka da dukkan waɗanda suke challenging na annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yarda da shi ba, suna cewa in tattabi'una, ba wani ne kuke bi ba ku musulmi, su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, su Umar al-Faruq, ba wani mutum na kuke bi ba illa rajulan mashura, face mutum da an ka sihirci. Suka ce in ku aima annabi sihiri, sihiri ya kama shi, ashe rajulan mashuran ne. Ashe kenan azzaliman nan ba su faɗi ƙarya ba. Suka ce challenge na gaba, ai in an ce ai ma annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri, kenan ta yiwu ya zan an sihirce shi, yana ganin mala'ika Jibril ya sauko gare shi, bai sauko mai ba. Sannan yana ganin kamar ai mai wahayi, ya zan ba ai mai wahayi ba. Shin yaya wannan take? To sai malaman musulunci suka karɓa wannan challenge. Malamai suka ce kun faɗo gun masu baku amsa.
Waɗannan ayoyin duk mun karanta su, mun san tafsirinsu, mun san abin da suke nufi. Za mu wanye muku kanku, mai muku bayani a kansu, kuma sannan mu tabbatar muku abin nan dai da ke cikin Sahihul Bukhari ɗin nan yana nan, sihirin an yi shi, amma kuma ga yadda al'amari ya kaya. Wanda yake magana akan sihirin da aka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Annabi ya taɓa haukacewa har ma yana barbarar katifa saboda an yi masa sihiri. Annabi ya haukace sannan yana barbarar katifa. La haula wala quwwata illa billah. To wanda mu yi bayani akan sihiri, ko mu yi bayani akan matsayar Mu'tazila da ko matsayar Ahlus Sunna game da sihiri, ko? Domin na ce ba zan ɗauki maganar kawai in ji direct ba, dole sai na bi ta mataki-mataki, saboda masu wannan aƙidar ta 'yan kogo mutane ne masu matuƙar shubuha. Suna daga cikin mutane mafi girman shubuha bisa doron ƙasa. So idan ka bar wata ƙofa inda za su iya ɗibo ta shubuha su zuba, to babu shakka ka yi baya ba zane. Kana gamawa gobe za ka ji an biɗi 'yan daudu da waɗanne iri sun zo sun biyo ta bayan fage suna ambatawa cewa ai kaci kaza to kaza fa, kaci kaza kaza fa. Wanda wallahi shi madugun da kanshi nasu ya san ba su da gaskiya, yana dayi ne domin cimma wata buƙata ta duniya wadda yake da ita. To mun kawo gun tambayoyi waɗanda Mu'tazila na jiya da na yau suke yi, domin a cikin aƙidar kogo akwai aƙidodi na Mu'tazila da aka ɗebo aka zuba. To Mu'tazila na jiya da na yau waɗanda Yahuda suka mara ma baya a cikin wannan tafiyar, mun ji irin tambayoyin da suke yi ko? Suna yin tambaya cewa ya za a ce an yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sihiri, wanda mu malamu Ahlus Sunna mun ce mun yadda da an yi ma Annabi sihiri, kuma za mu yi bayani yadda sihirin nan yake, ba yanda su suke ɗaukar kalmar suna yaɗa ta suna munana ta take ba, ba haka lamari yake ba. Idan ka je yadda bayanin yake za ka gamsu kuma za ka fahimci ba wani abu ba ne. Wannan shi yasa ainihin taro jama'a mai yawa ta malamai daga cikin malaman sunna suka yi rubuce-rubuce tsakanin masu rubuta tafsiri da masu rubuta littattafan fiƙihu da masu rubuta littattafan tarihi da makamantansu, suka yi bayanai daban-daban masu tabbatar da cewa an yi annabi sihiri. Da na so in yi guzurin littattafai, sai na ga cewa ba mu da isasshen lokaci. Ina kalle da wannan. Tun ina lissafin littattafan malamai waɗanda nake ɗaukowa mazdarai inda nake fitar da malamai waɗanda suke cewa daga cikin malaman sunna ai ma annabi sihiri, har na daina lissafawa. Kai daga ƙarshe ma yau da safe sai da nasa aka lissafa mini abinda aka lissafa littafi 93 daga cikin littattafai na malaman sunna, tun daga irin su Sahihul Bukhari a sahhu kutubil musannafa, littafin Imamul Muhaddisina, Amirul Mu'minina fil Hadis, Jabalul Hibzi, Imamul Bukhari, irin su Sahihu Muslim, ga malamai na irin su Imamun Nasa'i, ga malamai na irin su Ibnu Majah, ga malamai na irin su Alhafiz Abubakar Ibnu Abi Shaiba, ga malamai na irin su Imamu Ahli Sunna wal Jama'a Asabir Tahtal Mihna, Imamu Ahmad bin Hanbal, ga malamai nan irin su Imamu Tirmizi, ga malamai na irin su Ibnu Abi Hatim, malamai irin su Ibnu Hibbana, malamai irin su Imamul Baihaqi, su Alhakim Abu Abdullahi Annai Saburi, malamai irin su Ibnu Abdulbarri Annamari. In ka gangaro ka zo Ga sunan su Ibn Battal, ka taka ka tafi su Alhafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajarin al-Asqalani, su Badruddin al-Aini, su Yusuful Kirmani, malamai irin su ga sunan. Idan ka ɗauko ka ce su Imamun Nawawi ne, suwa suwa, na lissafa waɗannan littattafan kusan abin da na lissafa manyan malaman musulunci, har ka kawo su Malam Abdullahi bin Fodio. Sai da lissafa babban malami, bajimin malami, malami 71. Kaga bai yiwu aka ce kafi su hankali, bai yiwu aka ce kafi su son annabi, bai yiwu aka ce kafi su sanin aƙidan musulunci. Waɗannan malaman duka sun tafi akan haka cewa lalle an yi sihiri. Ba haka babu abin da ke gare ka face ka miƙa wuya. Cewa Sheikh Gumi ya ce ba a yi ma annabi sihiri ba, to auna Sheikh Gumi bisa ga azashi bisa ga hannun sikeli ɗaya, ɗauko waɗannan malaman aza bisa sikeli ɗaya. Kaga ko mahaukaci wanda ya fi kowa hauka bai ɗaukar Sheikh Gumi ya aje waɗannan malaman. Ɗaya daga cikin waɗannan malaman ya wa albarkar Sheikh Gumi nan. Wazan imamul muhaddisi na Imamul Bukhari da Sheikh Gumi, wazan Imamu ahli sunna wal jama'a da Sheikh Gumi, wazan Imamu Shafi'i Muhammad ibn Idris da Sheikh Gumi, wazan su Alhafiz Abubakar ibn Abi Shaiba, wazan irin waɗannan ka gani. Ai ko kusa ban faɗo ko daga cikin sahabbai ba, su Alƙadi Iyad duka ka wazana su, su Malikul Andalus Ibnu Abdulbarri Annamari duka wazana irin waɗannan, kaga bai koyuwa. An fahimci wannan? Da haka wannan rashin tafaɗi ne. To sukan kawo shubuhat su jingina waɗanda suke amfani da su wajen su ce ko kuma su ƙaryata ga abin da hadisai suka tabbatar, kuma waɗannan malaman suka sa ma hadisan stamp, suka ce tabbas haka ɗin ya faru. Suka ce ya za a yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri ma anna shayatina la tusallatu ala ibadillahi salihin, tare da cewa shaidanun aljannu ba a ba su nasara, ba a ba su rinjaye, ba a ba su galaba, ba a ba su dama da iko ga mutanen kirki. Ai ba a ba su iko ga mutanen kirki. Ya za a yi shaidanin aljannu ya samu nasara ga annabi sallallahu alaihi wasallam har ya iya cutar da annabi? Tunda mai sihiri yakan yi amfani da aljani ne ya tura shi ya cutar da kai ko? To gashi ko Allah madaukakin sarki na cewa inna ibadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Suka ce Allah madaukakin sarki ya ce inna ibadi, lalle bayina waɗanda Allah ya yi idafa su zuwa ga kai ne, ya nuna bayi ne nagari, ibadullahi salihin, laisa laka alaihim sultanun. Allah ya ce ma Iblis baka da iko a kansu. Tunda Iblis bai da iko a kansu, ina ga 'ya'yan Iblis daga cikin aljannu? Kun ga min babu aula ko? Tunda shi ogan gabaki ɗaya bai da iko a kansu, ina ga 'ya'ya nai? Ya za a yi su samu iko ga waɗannan bayan Allah na gari? Ba ka da iko ya kai Iblis face gawa manitta ba aka minal gawin, wanda ya bi ka daga cikin halakakku. Kenan Iblis in an tura shi, ko kuma shaidanin aljani in an tura shi, yana samun dama ne, yana samun iko ne ga wanda ya bi Iblis ko? Ga mutumin da ya bi shaidanu daga cikin halakakkun mutane. Suka ce to annabi ko bai bi Iblis ba? Suka ce in ko aka ce ai ma annabi sihiri, to fa sihirun nabi sallallahu alaihi wasallam dalilun annahu min al-gawin.
Dalili ne na cewa annabi na cikin halakakku. Ma dama aka yarda da ai mai sihiri, to yana cikin halakakku, domin ko sihiri bai kama kowa sai halakakki. Wa annahu min allazina yatawallawna shaytan, kuma cewa yana cikin waɗanda sun kaji binci shaiɗan. Muka ce musu a'a, ba haka aya ke nufi ba. Yanzu Iblis bai da dama ko wace iri ce ga manzanni ko mutanen kirki, wanda duk shaiɗan ya samu dama ko da sau ɗaya ne ya yi ma wani ta'annuti, shikenan ba mutumin kirki ba ne, halakakke ne daga cikin waɗanda suka jibinci shaiɗan. In ko ka fassara wannan ayar haka, sai mu ce to kakanmu Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah madaukakin sarki ya ba da labari ya ce fa'azallahu shaitanu anha.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Gashi ya zo bi lafzil Qur'ani cewa shaiɗan ya samu dama ga Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Gashi kuma Annabi Adam ma yana cikin aljanna, ya je ya samu dama a kai shi. Kenan Annabi Adam min algawin, yana cikin halakakku. Kaga in yana ciki, amma da miyan bakinka, ni dai ba da bakina ba. An fahimci wannan? Sa'an nan mu ƙara da magana ta gaba, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kashe wata rayuwa bigaire nafsi. Allah rama, ko kana da aya?
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
Nan muna magana Annabi Musa alaihi salatu wassalam, inda ya ce ya kashe wata rayuwa bigaire nafsi.
فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Nan kana magana ne akan Annabi Hadir alaihi salatu wassalam, lokacin da ya kashe wani yaro, ya yi wannan ne da horon Allah. Wannan Annabi Musa ne.
ودخل المدينة على حين غفلة فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
To ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya aikata laifi na kisan kai ko? Da ya aikata aiki na kisan kai, shi da kanshi ya buɗe baki ya ce haza min amali shaitan, wannan yana cikin aikin shi. Shi ma Annabi Musa min algawin. Duniya dai babu kama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga Annabi Muhammad sai Annabi Ibrahim, daga Annabi Ibrahim sai Annabi Musa. Shine number 3 ga mukami cikin 'yan adam, shine number 3 ga baki ɗaya. Duk da yake su a gurin Shi'a wajen Khomeini ya ce a limaman nan nasu guda 12 suna da mukami, inna li a'immatina muqaman, limamansu shugabanninsu suna da wani mukami, la yablughu malakun muqarrabun, wani mala'iki da ake kusantarwa ga Allah bai cimma wannan matsayin, wala nabiyyun mursalun, haka ma wani manzo da ake aikowa bai cimma wannan matsayin. Kai komai ne ce ma limaminsu na ƙarshe na ƙarshen ya ce zai tsaye da adalci, zai aikata abin da duk da Annabi Muhammad ya kasa aikata shi.
Ya ce zai aikata duk da abin da Annabi Muhammad ma ya kasa ya aikata shi. La haula wala quwwata illa billah. Mai irin wannan shi ke da bakin da zai zo ya ce zai buge mu. To yau za mu ko zuba aradu kan wasu insha Allahu ta'ala. Don haka ya ce haza min amali shaitan. Kina Annabi Musa shi ma halakakke ne? Allah maɗaukakin sarki ce waskur abdana Ayyuba.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Allah Maɗaukakin sarki ce waskur abdana Ayyub, ka ambaci bawan mu Ayyuba, iznada rabbahu, a lokacin da ya kira ubangijin shi, anni, cewa ni, masaniyar shaitanu bi nusbin wa azab. Wane ne ya shafe shi da wannan ciwon da azaba? A shaitan. To ya an kai shaitan ya samu kai ga jikin Annabi Ayyub har ya same shi ya samai wata cuta? Shi ma kenan minal gawin. To kaga kai ne baka iya fassara waccan ayar ba, shi yasa kai mata irin wannan fassara. Cewa inna ibadi laysa laka alaihim sultanun, wato baka da dama ta ka jaye su daga addinin Allah kamar yadda su zuwa ga wani addini. Amma Iblis ba bai iya zo musu ya kawo musu wata matsala cikin rayuwarsu ba. Bai iya raba su da tauhidin Allah, ya raba su da bautar Allah, ya raba su da addinin Allah, ya raba su da isar da saƙon Allah, bai iyawa. An gane? Haka ma bayan Allah na gari, mutanen kirki irin su As-Siddiqul Akbar, irin su Umar Al-Faruq, irin su Uthman bin Affan, irin su Ali bin Abi Talib, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, irin su Abdurrahman bin Auf, irin su Zubairu bin Al-Awwam, irin su Sa'adu da Sa'id bin Zaid, irin su Zubairu bin Al-Awwam, irin su Abu Ubaida bin Al-Jarrah, yana iya zuwa ya sa su su aikata wani aiki wanda zai saba ma Allah. Ba ma'asumai ba ne, amma ko bai iya raba su da addinin Allah. An fahimci wannan? Haka ma duk wani bawa wanda Allah ya kaddarta da rabo gobe kiyama, Iblis na iya sa shi ya aikata sabo, yana iya zuwa ya cuta mai ga jiki ne, amma Iblis bai iya sa shi ya bar addinin Allah. Saboda me? Saboda mai rabo ne gobe kiyama. An fahimci wannan? To amma yadda suke fassara ayar ba haka yake ba. Suratul Nahl aya ta 100, Allah na cewa innahu laysa lahu.
إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون.
Allah madaukakin sarki ce innahu, lalle shi Iblis, laysa lahu sultanun, bai da iko, alal lazina amanu, akan waɗanda suka yi imani, wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suka zamo su ga ubangijin su masu dogaro ne. Su kaga in ka ce bai iya taba su da komai, kaga kenan Annabi Musa bai dogara ga Ubangiji ne ba? Annabi Adam bai dogara ga Allah ba? Annabi Ayyuba bai dogara ga Allah ba? Ya aka ya samu dama a kansu? Damar da ake nufi dama ta raba su da addinin Allah. Inna ma sultanuhu, lalle shi damar Iblis sultani ne akan mutane, yana zamuwa ne alal lazina yatawallawnahu, akan waɗanda suka jibince shi, su kadai yake iya batarwa ya raba su da addinin Allah. Wallazina hum bihi mushrikun, da waɗanda suke mushrikai, su yake iya rabawa da addinin Allah, amma ya sa su aikata barna ta fita addinin Allah. An fahimci wannan? Su annabawa ma'asumai ne, bai iya sa su aikata ayyuka na saɓon Allah haka kuro. An fahimci wannan? Bai iya sa su su aikata ayyuka na saɓon Allah. Kashe rai da Annabi Musa ya yi ma ai ba da gangan ya yi ba ko?
Kaga ba a kiran shi sabo. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Rufi'a an ummati, duk da yake al'umma annabi ce ko? Amma ai wannan yana applying ga hasu annabawan. Akwai abin da yana cikin shari'a mu kuma yana cikin shari'a su. Don haka wannan shubuhar ba ta yi ba. Sai suka dawo suka ce to ai Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi a suratul Ma'ida aya ta 67, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس.
Allah Maɗaukakin sarki ce ya ayyuhar rasul, ya kai manzo, ya kai wannan manzon, ya kai wannan manzon, ga alifin da lamun nan ko? Wannan manzon wanda kai wanda ake karanta ma da kai mai karanta ka san ko ne manzo ake nufi, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ahadiya ne kenan. Balligh ma unzila ilaika, ka isar da saƙon da aka saukar zuwa gare ka, min rabbika, daga Ubangijinka. Wa in lam taf'al, idan baka isar da saƙon ba, baka aikata ba, fa ma ballagta risalata, to baka isar da saƙon Allah ba gaba ɗaya. In abu ɗaya ka ɓoye to shikenan saƙon Allah gabaki ɗaya kamar wanda bai, kamar ka ɓoye shi ne gabaki ɗaya. Wanda ya tabbatar da annabi bai ɓoye komai na manzanci ba ko? Ya bayyanar da komai. Wallahu ya asimuka minan nas, lalle Allah zai tsare ka daga mutane. Suka ce to idan mutum ya yi ma annabi sihiri ya kama shi kenan Allah bai tsare annabi daga mutane ba. Muka ce ai duk annabawa Allah ya tsare su daga mutane, amma wani irin tsari ya yi musu? Ya tsare su mutanen nan ba su iya jefa musu shubuha su raba su da addinin Allah. Mutanen nan ba su iya sa ƙarfin tuwo ko su sa ƙarfin makami su raba su da addinin Allah. Mutanen nan ba su iya musu lecture, ba su iya musu wata dabara ta su raba su da addinin Allah, amma ba su iya cutar da lafiyarsu ba. Don koyon da ba su iya cutar da lafiyarsu ne da ba a kashe wasu annabawa. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatin lahi.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Allah Maɗaukakin sarki yake ba da labari game da Banu Isra'ila kashe annabawa da suke yi ko? To su annabawan Allah bai tsare su ne daga mutane ba? Don haka ba wannan tsarin da ake nufi, ba wannan tsarin da kake nufi ita ayar ke magana ba. Shi yasa ka ga manya-manyan jigajigan masana musulunci ba su goyi bayan ka ba. Kai ka taso a Emiya Hayya ko ka taso a tsohuwar kasuwa ka ce ka fahimci Ƙur'ani, manyan malaman musulunci irin su Muhammadu Ibn Jarir at-Tabari ba su fahimce shi ba, irin su Ibn Abi Hatim ba su fahimce shi ba, irin su Imamul Qurtubi ba su fahimce shi ba, irin su Al-Hafiz Ibn Kathir ba su fahimci Qur'ani ba, irin su Imamu Suyuti ba su fahimci Qur'ani ba, manyan malamai irin su Imamul Bagawi masana Qur'ani, irin su Ibn al-Arabi al-Maliki mai Ahkamul Qur'an duka ba su fahimci Qur'ani ba. Manyan malamai irin su Burusi, irin su Alusi, manyan masana masu manyan ba sai kai tashin yau wanda ko karanta abin baka iya daidai kai ka fahimci Qur'ani. Irin su Malam Abdullahi bin Fodi duk ba su fahimci Qur'ani ba, su Imamu Shaukani duk ba su fahimci Qur'ani ba. Ga manyan malaman tafsirai nan daban-daban, sai da ni yi tafsiri ɗaya ɗaya har tafsiri 48 sai da ni fitar da su. Lokaci ya ƙure min na aji tafsiran, tafsiri 48. Manyan malamai masana waɗanda suka tabbatar da wannan ayar ba abin da kuke nufi take nufi ba. Don haka shi annabi ismar da aka ce a mai, Allah ya tsare shi ma har ga abin da bai tsare waɗancan annabawan ba. Wahiyal ismatu min alqatl, Allah ya tsare shi daga kashi.
Duk yadda Yahudawa suka ƙi shi, ba za su iya kashe shi ba. Wal maka'idil muhlika, da makidodi waɗanda suke halakar da mutum, wal gawayat, da kuma abubuwa masu batar da mutum, wal hawa, da son rai, wadda lali, da bata, wa adamil wuqu'i fil ma'asi. Allah ya tsare annabi bai fada ma abubuwa na sabo, wal munkarat, da abubuwa na ƙi. Sai dai wala yadkhulu fil ismati huna ismatuhu min al amradi, cewa an tsare shi daga rashin lafiya bai cikin abin da aka tsare shi, bai cikin abin da aya ke magana. An gane? Kama alimna, kamar yadda muka sani, annal anbiya a jami'an, cewa annabawa gabaki ɗaya, gairu ma'asumina min al amradi, Allah bai tsare su daga rashin lafiya ba ko? Suna rashin lafiya. To wannan sihirin da aka wa annabi bai taba aƙida annabi ba, bai batar da annabi ba, bai halakar da annabi ba, bai kashe annabi ba, bai haukatar da annabi ba, bai sa annabi ya aikata zunubi ba. Kawai rashin lafiya ce annabi ya ɗanyi ta wani ɗan lokaci ɗan ƙalilan, kuma annabi ya warke, shi kenan. Sihiri na aka yi mai rashin lafiya ya warke, kuma rashin lafiyar nan bata taɓa hankale shi ba. Za mu zo ta nan. Kuma Allah bai tsare shi daga rashin lafiya ba, don ku amma ba shi guba ya ci a Khaibar ko? Ko ba ba shi guba ya ci a Khaibar ba? Sannan mukida ta ɗan adam an tsare annabawa gare ta, su yi mai wani shari, amma kuma sharrin ya zo da ƙarshe zama mai alkhairi. Tunda da aka yi mai wanga sharrin, sai Allah ya bashi qul a'udhu birabbin nasi da qul a'udhu birabbil falaki, suka zamo magani ga al'umma. Al'umma shiga baki ɗaya magani ne gare shi ga dukkanin wani sihiri da wata cutarwa. Wannan bai zama alkhairi ba? Annabi Yusuf, ai akwai matar da ta yi mai makirci, aka kai shi gidan yari. In Allah na tsare annaba daga makircin mutane, da ya tsare Annabi Yusuf ko? Don haka ijma'i ne na al'umma, na malamai, cewa Allah ya tsare aƙidar annabi. Sihiri ba a iya ma annabi sihiri a shiga cikin aƙida ta, ba a iya sihiri ga annabi a shiga cikin wahayi ne, abinda Allah ke mishi wahayi. Ko kayi sihirin duniya, ba za ka iya shiga ciki ka canja wani abu ba, ka sa annabi ya mance wani wahayi, ko kuma ka ƙara ma annabi wani wahayi. An fahimci wannan? Ko ka sa mala'ika Jibril ya zo mai ya ga kamar bai zo mai ba, ko ka sa mala'ika Jibril bai zo ba ya ga kamar ya zo, ko ka yi shi wata shiga ka zo ka ce mai kai an mala'ika Jibril, ka ba shi wahayi ya ɗauka. Allah ya tsare annabi ijma'an, kuma ijma'i na malamai da na al'umma ga baki ɗaya, musulmi babu wanda ya taɓa yadda da haka. Inda babu ijma'i shine ga rashin lafiya, ana iya sihiri a samu annabi rashin lafiya. An fahimta? Kuma wadda bata taɓa hankali ne ba, wadda ko bata taɓa mutunci ne ba, domin annabi Allah yana tsare hankali ne da mutunci ne da dukkanin wani abu wanda ya shafi shi. An fahimci wannan? Alhafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajarin Al-Asqalani a Fathul Bari, juz'i na 10, shafi na 226 zuwa shafi na 227, ya ce wa sihiru la yudkhilu naqasan, sihiri bai shigar da naqasu, alama ya ta'allaqu bitabligi, akan abin da ya ratayu ga isar da saƙon annabi. Bai iya hana ma annabi isar da saƙo, kuma bai sa annabi isar da saƙon da Allah bai bashi ba. An gane? Ko ya hana ma annabi isar da saƙon da Allah ya bashi, sihiri bai iya wannan. An fahimci wannan? Don haka wannan ismar da Allah ya ma annabi tana nan, sihirin kuma yana nan. Sihirin bai taɓa ismar ba. An fahimci wannan? Ba su gaji ba, suka ce an kamo mutanen, to mun canza wani salo. Ai yana Suratul Furqan, Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura.
وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Allah maɗaukakin sarki ce wa qala zalimuna, azzalumai su ne kafirai mushrikai, sun ci in tattabi'una, ya ku Abubakar As-Siddiq al-Akbar, ya ku Umar dan Khaddabi, ya ku Ali bin Abi Talib da sauransu.
Ya Aba Bakr, ya Umar, ya Umar ibn al-Khattab, ya Ali ibn Abi Talib, ya Umar ibn al-Khattab, ya Ali ibn Abi Talib, ya Usman Ibn Affan, suna cewa in tattabi'una, ba kowa kuke bi ba, illa rajulan mashuran, face mutum wanda aka sihirci. Suka ce to ya yi annabi sihiri, to ai rajulan mashuran ne. Malamai suka mai musu da raddi, suka ce har yau dai ba ku da wata hujja. Sihirin nan da kuke cewa ba a yi annabi ba, har yau ba ku da hujja. Su waɗancan suna cewa rajulan mashuran mutum ne wanda an kai masihiri, yana maganganu na hauka, yana kawo ƙur'ani da karantarwa da yake ta hauka. An fahimci wannan? Shi kuma wannan sihirin daban, abin da yake magana daban. Yana magana ne annabi ya wata rashin lafiya wadda bata shafi annabcin shi ba, bata shafi manzancin shi ba. Su kuma waɗancan suna magana sihiri ne aka yi mai, yana kawo musu ƙur'ani daga maganganu na aljanu da shaidanu da bokaye. An gane? Don haka malamai dai ba su ƙyale su ba, sun bi su cikin ayoyin da duk suke ƙoƙarin su kafa hujja da su, sun mayar musu da raddi. Don haka Mu'tazila ba su sha da daɗi ba. To wani abin mamaki ma, sai gashi masu da'awar cewa su Shi'a suke yi, Shi'a suke da kashi 75 cikin 100 na gaskiya ko? Su ma Shi'a sun ce mun bi baya an yi ma annabi sihiri.
Allahu Akbar.
Yana cikin wani babban littafi daga cikin littattafan Shi'a, shine Sunan Abi Dawud na Shi'a, Kitabu Tibbul A'imma, cewa ai ma annabi sihiri, kuma hadisi ya tabbatu akan haka. Wani babban malamin su da ake kira Tsaba Tsaba'i har raddi yake maisuwa, al'allama al-faqih al-muhaddis a Sheikh Tsaba Tsaba'i, a cikin littafin shi na Almizan, juz'i na 20, shafi na 393, ya ce wallahi a yi annabi sihiri. Malamin Shi'a ne. An fahimci wannan? Haka ma cikin Attibiyanu fi Tafsirul Qur'an, juz'i na 10, shafi na 434, shi ma an tabbatar da ayi annabi sihiri. Don haka muna da ruwayoyi cikin littattafan Shi'a waɗanda suke tabbatar da haka, amma za mu zo lokacin da za mu fito da su, za mu zauna wannan wani littafi ne, mu yada ga sikirin, mu sa gashi inda Shi'a suka ce kaza. Don haka in wani laifi ne ma, to bai kamata a hukunta mu muɗe Ahlus Sunna da shi ba, har da Shi'a 'yan 75 su ma ya kamata a hukunta su ko? Ko sai yanzu an mayar da su 'yan 75 saboda ya ɗauke su ba su da hankali. Sai zo yana rosa abin da ke cikin littattafansu, su kuma wajen kwaɗa a rosa abin da ke cikin Bukhari sai su bi shi, alhalin abin na cikin littattafansu. Matsalarsu shine jahilci, rashin karatu. Ba su koma suka karanci littattafansu ba. Da sun karanci littattafansu, da sun kama bakinsu, ko kuma da ma sun yi ca akan wannan mutumin, da ba za su goyi bayan shi ba. Don haka yana cikin littattafan na Shi'a cewa an yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam sihiri. Ya sihirin yake? Nan ga riƙe da littafin Sahihul Bukhari, asahu kutubil musannafa, wanda idan muka duba za mu ga cewa Imamul Bukhari ya zo da wannan ruwaya a guri daban-daban na littafin shi na Sahih, na cewa ai ma annabi sihiri. Ya zo da shi a Sahih hadisi na 3175, da hadisi na 3268, da hadisi na 5768, da hadisi na 5763, da hadisi na 5765, da 5766, da 663, da 6391. Imamu Muslim ya zo da shi a Sahih hadisi na 2189. Haka ma sauran malamai dai da dama sun ruwaito shi, su Ibn Hibban ne, su Abu Ya Ala Al-Mausili, su wasu Imamu Ahmad.
Yana cikin Al-Musnad, hadisi na 24,345. An fahimci wannan? So idan muka ɗauki Sahihul Bukhari alal misali, za mu ji ya sihirin yake a gurguje, a taƙaice. Zan taƙaita hadisin sosai don mu ji ya sihirin yake. Imamul Bukhari ya koro hadisi daga Hisham ɗan Urwa, daga mahaifinsa Urwa bin Zubair, shi kuma daga Ummul Mu'minina Aisha, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mata yadda, ƙalar ta ce: Sahara Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam rajulun min Bani Zuraiq. Wani mutum daga cikin ƙabilar Banu Zuraiq ya yi annabi sihiri. Yuqalu lahu Labidu ibn al-A'sami, ana kira ne Labidu ɗan A'asam, wanda wasu ruwayoyi suka ci al-Yahudi, ba Yahudi ne. Yahudawa suka tarar da shi, suka ba shi kuɗi, suka ce don Allah suna so ya yi annabi wani sihiri. Su dama gurinsu ma sihirin ya kashe annabi ko ya halakar da annabi wata mummuna halakarwa. To sai zam sihirin bai aiki yadda suke so ba. Hatta kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhayyalu ilaihi annahu kana yaf'alu shay'a wa ma fa'alahu, har sai da ya zamo ga annabi abin na ɗan rikitarwa gare shi, kamar ya aikata wani abu amma bai aikata ba. Sai suka ce to ai yana iya ganin kamar mala'ika Jibril ya zo mishi, amma mala'ika Jibril bai zo mishi ba. Ai yana iya ganin kamar ya yi sallah alhalin bai yi sallah ba. Ai yana iya ganin kamar matar shi ce waccan, ya zo mata alhali ba matar shi ba ce. To hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam yufassiru ba'dahu ba'dan. An fahimci wannan? To sai gashi Bukharin da kai ne ya zo da shi daga Sufyan bin Uyayna. An fahimci wannan? Cewa har sai da ya kasance yana ganin cewa kamar ya zo mace amma ko bai zo mata ba, kamar wato sihirin cikin iyali aka yi shi, ya ga kamar ya sadu da mace amma bai sadu da ita ba. To duk da haka idan aka ajiye aka ce mace, suna iya cewa matan mutane ko? Kuma suke da hadisan matan mutane fa, suke da hadisan matan mutane. Muna tafi. To ruwaya Imamul Humaidi cewa annahu ya ati ahlahu wa lam ya'tihim, annabi na ganin kamar ya zo ma iyalin shi amma bai zo musu ba. Shi kenan na tasirin da sihirin ya yi mishi. Idan lokacin kwanciya ya yi, sai ya riƙa jin kasala, sai ya ji kamar wanda ya sadu da iyalin shi, sai ya kwanta ya yi bacci, ya tashi ya yi salloli ne, alhalin kasancewa bai sadu da su ba. Shi kenan sihirin ya yi ma annabi. Banda wannan babu wani abu da sihiri ya sa annabi ya aikata. Don haka aka iya zo maka da sihiri ya barka komai naka lafiya lau, amma tsakaninka da iyalinka nan matsala take ko? Wani aka yi mishi sihiri ya riƙa jin warin matarsu ko? Wata aka yi mata sihiri ta riƙa ganin baƙin mijinta. Wata ta zo ta ce mini ita mijinta in bai gida sai ta riƙa bege, tana so tana ƙauna gare shi, amma da ya dawo gida da ta ji motsi ko alama shigowar shi cikin gida kuma sai ta ji wani baƙin ciki ya taso mata. Don haka ita so ta kai ta kashe auren. Gashi ya gina ma uwayenta gida, yayi mi yayi mi yayi mi. Wallahi wata ta same ni take bani take kuka mini wannan matsalar. To sihirin yana iya aiki kawai tsakaninka da wani. To sihirin da aka yi ma annabi kawai rashin lafiya ce tsakanin shi da iyalin shi ta gefen saduwa, sai ji kamar ya sadu da su alhalin bai sadu da su ba. An fahimci wannan? Ba sai na karanci hadisin dudduka ba. Wannan shine ainihin abin da ya faru, wanda na san na karanta hadisin complete nashi cikin tafsirin mu ko? Wanda ke so sai ya koma can ya samu cikon hadisin, wanda daga baya annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce ma Ummul mu'minin, ai Allah ya bani labari cewa sihiri ne aka yi mini, aka sa shi cikin wata rijiya, An yi amfani da ainihin gindin wani dabino, fulawar dabino ƙwal, an gane? Sannan an yi amfani da mashacin Annabi da kuma ƙwarorin gashin Annabi, aka haɗa wannan sihirin aka sa shi cikin wata rijiya. Annabi ya aika Ali da Zubair da Ammar bin Yasir, suka je aka ciro. Annabi ce ruwan rijiyar saboda bala'in sihirin sun rikide sun koma kamar ruwan lalle. Da ƙarshe Annabi ya sa aka cire sihirin, aka je aka turbuɗe shi. A takaicen takaitawa kenan. An fahimci wannan? Don haka innal murada bil hadis, abin da ake nufi da wannan hadisin, annahu kana sallallahu alaihi wasallam yukhayyalu ilayhi annahu wata'a zawjatahu wa lam yakun yata'aha. Kawai yana jin kamar ya sadu da matar shi amma bai sadu da ita ba. Banda wannan babu wani abu nashi. An gane? Akwai ruwayoyin da suka zo cewa yana jin bai da lafiya ga jikin shi, yana ɗan jin wasu abubuwa da sauransu. Duka dai waɗannan suna da atharu ga abin da ke hana shi ya ji bai da sha'awa ga iyali. An gane? Amma hankali na Annabi, Annabi hankali ne bai taɓa taɓuwa ba daidai da sakan ɗaya. Annabi ya fi kowa kamalar hankali. An gane wannan? To wannan sihiri ina ya kai ga a ce ya yi hauka, wai har yana barbarar katifa? Mahaukacin da ya kai ga barbarar katifa, ai ya hauka ta yi nisa ko? Ina ya karanta? Ya zo gwada muna ga Bukhari, ya zo ya gwada muna from A to Z da shuruh na Bukhari duka muna da su. Ya zo ya gwada muna inda aka ce haka da sauran littattafai na sunna, inda aka ce yana barbaran katifa, inda aka ce abin ya taɓa hankali a Annabi. Cewa yana aikata wani abu, kinaya ta aka lullube, ba a faɗi ko menene ba. Wata ruwaya ta Imamul Humaidi ta zo da cewa yana gani kamar yana saduwa da iyalin shi, alhali bai sadu da su ba. An gane wannan? Wata ruwaya ta zo yana saduwa da mace amma bai saduwa da ita. Wace mace ake nufi? Ko nan ɗaya ka tsaya, inda kai mai imanin kirki ne, baka zarge Annabi da cewa yana saduwa da wata mace ko? Sannan su suke da wannan abin faɗi na cewa Annabi yana iya saduwa da wata mace ko kuma Annabi yana ganin sha'awar wasu mata da sauransu. Yana cikin Wasa'ilu Shi'a, yana cikin Biharul Anwar na Majalisi kenan ko, juz'i na 22, shafi na 217, daga Imamun Rida, shine Abul Hasan Ali bin Musa Ar-Rida, wanda shine imami na takwas cikin imamomi shi a 12, wanda a gurinsu ya fi Annabi Musa, a gurinsu ya fi Annabi Ibrahim, a gurinsu ya fi Annabi Isa, a gurinsu ya fi Annabi Nuhu. Ulul azmi minar rusuli duk ya fi su in ba Annabi Muhammad ba. To shi yake ba da labari game da Annabi cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qasada dara Zaid ibn al-Harisa, cewa Annabi ya nufi gidan Zaid dan Harisa, kamar yadda yake cikin Biharul Anwar, juz'i na 22, shafi na 217. Yace fi amrin aradahu, a cikin wani al'amarin da Annabi ke nufin ya aikata, sai ya nufi gidan ‘yantaccen bawan shi wanda ake kira Zaid bin al-Harisa ko? Wai yana shiga gidan, fara amra atahu taktasilu, na san yauce je leƙa sai ga matan mutumin nan tana wanka. Annabi ya tsaye ya saki baki kenan yana kallo, ko ba haka ba? Fa qala laha subhanallazi khalaqaki, yace tsalki ya tabbatar ma ubangijin da ya halicce ki wannan yarinya. Wai Annabi ne ke kallon mata aure tana wanka har yana faɗa mata haka. Wannan ba inkiya ba kenan ta ji daɗi? Wai kuma imami ma'asumi shi ke faɗi haka, ya ba da labari ga Annabi. Biharul Anwar, juz'i na 22, shafi na 217. Don Allah, mai irin wannan kashin ya kamata ya tsokanin wani?
Ame irin wannan daudar kamata ya koma gida ya wanke daudar shi tukun gaba ne ya zo ya tsokan wani. Da haka wannan a gurguje shine cikon magana akan sihiri. An gane wannan? Idan aka haɗa ta da abin da ya gabata wancan satin, zaka samu cikakken bayani.